Wata ƙungiya mai suna 'Yan Dangwalen Jihar Kano ta rubuta wa Majalisar Dokokin Jihar Kano takarda ta neman a rusa dokar kafa ƙarin masarautu huɗu da suka haɗar da ta Gaya da Rano da Ƙaraye da kuma Bichi, waɗanda gwamnatin da ta gabata ta Abdullahi Umar Ganduje ta kafa su. Sannan ƙungiyar ta nemi a maido da tsohon sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu. A wasiƙar mai kwanan watan 5 ga watan Fabrairun shekarar 2024 da aka aikewa kakakin Majalisar Dokokin Jihar Kano, ta nuna cewa a rusa masarautun tare da maido da Sanusi a matsayin sarkin Kano, wanda wasiƙar ta ce zai samar da haɗin kai da zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar. Wasiƙar ta ƙara da cewa mun rubuta wasiƙar ne domin roƙon wannan majalisa da ta yi gyara a dokar masarautun jihar Kano. Muna so a gyara dokar ta yadda za a rushe sabbin masarautun da aka ƙirƙira guda huɗu. Mun yi imanin idan har aka haɗe masarautun suka koma masarauta guda ɗaya, za a fi samun haɗin kai da ci gaban al'ummar jihar Kano. Rushe masarautun zai inganta zaman lafiya da tattalin arzikin jihar Kano. Saboda haka muke neman wannan gida ya duba abin da ya dace daidai da doka. Mun amince da ikon wannan majalisar dokokin jihar Kano wanda take da shi a ƙarƙashin harkokin tafiyar da masarautu, kamar yadda wasiƙar ta bayyana. To sai dai har kawo yanzu majalisar dokokin jihar Kano ba ta karɓa ko kuma karanta takardar neman rushe masarautun jihar Kano ba. Wakilin Premier Radio a majalisar dokokin jihar Kano, Aminu Abdullahi Ibrahim, ya ce tun bayan ɓullar wannan takarda har kawo wannan lokaci ba karanta ta ba ko kuma sanar da karɓar ta daga waccan ƙungiya a majalisar dokokin jihar Kano. Ko a zaman majalisar na ranar Laraba 7 ga watan Fabrairu ba a karanta wannan takarda ba, wanda hakan ne ya sanya kokwanto kan sai hancinta. Haka kuma an yi ƙoƙarin jin ta bakin shugaban kwamitin ƙananan hukumomi da masarautu Zubairu Hamza Masu, sai dai bai ɗauki kiran da aka yi masa ba. Shi ma mai magana da yawun majalisar dokokin jihar Kano Kamaluddin Sani Shawai ya ce ba shi da masaniya kan wannan batu, amma zai bincika. Tun dai a ranar 3 ga watan Maris ɗin shekarar 2020 ne tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya tuɓe rawanin Sarki Muhammad Sanusi na biyu kan zargin rashin ɗa'a da kuma ƙin halartar tarukan aiki. Gwamnatin Ganduje dai ta kuma yi kwaskwarima ga dokar masarautar jihar Kano, inda ta kafa masarautu huɗu na Bichi, Gaya, Rano da kuma Ƙaraye, ta kuma naɗa musu sarakunan yanka masu daraja ta ɗaya. Tun a wancan lokaci dai hakan dai ya bakantawa wasu da yawa daga cikin al'ummar jihar Kano, inda wasu ke nuna adawa da ƙirƙirar sabbin masarautun tare da tuɓe rawanin Sarki Muhammad Sanusi na biyu. Kuma tun bayan hawan gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, wasu ke ta kiraye-kirayen da ya dawo da Sanusin tare da tuɓe rawanin sabbin masarautun da aka ƙirƙira. Wannan ƙungiya dai ta 'yan dangwalen jihar Kano ita ce ta fara fitowa fili da ta bayyana wannan ikirari nata. Kuma fitowar ta fili ta bayyana ra'ayin nata ya sake fito da sabon babin tattaunawa, musamman a shafukan sada zumunta, inda wasu ke nuna goyon bayansu kan dawo da Sarki Sunusin tare da rushe sabbin masarautun da aka ƙirƙira, yayin da wasu kuma ke nuna adawa da yin hakan.